الحمد لله رب العالمين، الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. Masu saurarena da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda aka sani, idan na zo ƙarshe insha Allah zan yi bayani a alƙawarin da mutane suka ɗaukar wa kansu ƙarshen wata, za mu tunatar da su. A yau dai wayuwar gari ne muna ainihin wato a 8 ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 7 shekara 2023. Kamar yadda mabiya wannan makaranta suka sani, wannan makaranta ta sa makanta ka'ida cewa za ta yi magana gwargwadon abin da yake da alaƙa da Musulunci kai tsaye ko rayuwar mutane, gwargwadon abin da yake faruwa insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Jiya a karatun da muka yi na asalibul mujrimina fi tasaddi li da'awatil mursalina wa aqibati zalika a masallacin Dan Fodiyo, na fitar da jawabai wanda suka shafi nau'i guda uku. Daga cikin nau'i guda ukun da na fitar akwai wannan nau'i na bayanai ɗin. So farko abin da nake so in ja hankalin al'umma akan shi umuman, sannan wa bil khususi yan uwana ɗaliban karatu ko malaman addini. Farko a Musulunci ya kamata mu sani muna da wata ka'ida da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akanta, cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, idan kun tashi za ku yada addinin Allah a doron ƙasa, Allah sai ya ce fatabayyanu, to ku yi ƙoƙarin neman bayani, wato wajen kafin a ɗauki kowane irin mataki. Shi yasa Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan, wanda ya jefa muku alama ta Musulunci kada ku ce shi ba mumini ba ne. Sannan Allah ya ƙara ce mana ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in wani ya zo da labari ku bincika. Illar shine an tusibi qauman bi jahalatin, kada ku je ku cuci wasu mutane da rashin sani, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku zo ku waye gari kuna nadama akan abin da kuka aikata na ɗaukar mataki wajen hukunta mutum daga mujarradin labari ba tare da ainihin wato bincike ba. A ƙissar alhuda-huda da Annabi Sulaimanu lokacin da ya ce masa ya zo masa da labari daga garin Saba, inni wajadtu mar'atan, na samu wata mace tamlikuhum, tana mulkin mutanen da take mulka, sannan na same ta da ita da mutanenta yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna bautar wani abu wanda yake ba Allah ba, shine rana. Da haka da ya gama bashi labari cewa ga abin da ya je tanar, sai Annabi Sulaimani ice masa qala sananzuru, za mu bincika a sadaqata am kunta min al-kadhibi, wannan labarin da ka kawo ƙarya ne ko ainihin wato gaskiya ne. Wannan yake nuna maka wajibcin duk lokacin da kana da musulmi gaba ɗaya ko kuma masu karantar da addini, in abu ya zo to su tsananta bincike kafin su kai ga yi wa mutum hukunci na ƙarshe. A ƙarƙashin wannan, kamar yadda na faɗa jiya a gurin karatu, na ce ina zaune sai ga kiraye-kirayen wasu malamai a nan jihar Kaduna, cikinta da kuma wajenta, ci an fitar da tsari na kwamishinoni da za a naɗa mutum 14. Akwai ita wannan baiwar Allah da na rubuta, Hajiya Rabi Salis, ina ganin akwai waɗanda sun ma rubuta petition a kanta a cikin malaman. So ni an san ni ta fuskar wato a faɗa da duk wani abu da yake da alaƙa da aƙidar Shi'a, kuma kamar da na faɗa, babu wani mahaluki da ya isa In yi masa musamaha sauƙi akan abin da ya shafi wannan aƙida ta ainihin wato rafidanci. To wannan dalilin yasa aka shigo da ni ciki, ta yadda an gamsu cewa in na riga na tabbatarwa da duniya cewa na ɗan shi'a ne, to zai wahala bai tabbata cewa ɗan shi'a ba ne. Kamar yadda yanzu in na kore na cewa na ko wance ba ta da alaƙa da shi'a, na tabbatar da ba wani wanda ya isa ya tuhumce ni ta fuskar aƙida mutumin da yake yana da alaƙa da shi an cika yi tsammanin zan rufa mai asiri in yi rufa-rufa in ce ba ɗan shi'a ba ne saboda akwai wani abu da nake nema, bai taɓa yiwa. So da waɗannan malamai suka kira ni ko suka turo man saƙo ga abin da ya taso a jihar Kaduna. Akwai farko tukunna wani ɗan majalisa da na fara kira a jihar nan, na ce masa da Allah ina so in san list ɗin sunayen da aka turo muku a matsayin kwamishinoni. Sai ce min to da jiya na kira shi da sai ya magana da speaker. So amma tunda za su haɗu kaman ƙarfe kaza, daga baya kawai sai ya sake kira na, wani ɗan majalisa ne a nan jihar Kaduna, ba sai na kira sunan shi ba. So daga baya sai ya turo min wayan speaker kawai, sai ce min ga wayan shi nan in kira shi mai magana in ji daga bakin shi. To speaker ban ma kai ga kiran shi ba, sai na ce to ai tunda akwai wanda na san cewa idan ina da buƙatar in yi magana da gwamna kai tsaye wani lokaci in ban same shi ba, in na kira shi in saƙo ne in na bashi yana iya isar da saƙon. To sai na kira shi. So bayanan da na koro jiya a gurin karatu, na ce bayanan da ya min na farko akwai lamarin siyasa a ciki, don ya taɓa faɗa min a baya matan nan ta taɓa neman wani mukami a gwamnatance, da gingimu na siyasa ita so aka saka wannan abin a ciki aka jefe ta da wannan. Wannan dalilin ya sa mai girma gwamnan jihar Kaduna wancan da ya wuce, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya zaunar da ita ya bincike. Wanda kuma ka san ko ba ka yi ma Allah ba yadda za ka yi ka ce Malam Nasiru yana sani zai ɗauki wani abu wanda yake da alaƙa da muƙami ya bayar ga mutumin da yake hatta bincike na security sun nuna masa cewa ba ɗan shi'a ba ne. So ni ban ma sani ba gaskiya cewa tana, ni ba ni da kowace irin alaƙa da ita, kowane irin abu bai taɓa haɗa ni da ita ba, la a taro la a magana. So sai wannan karan da aka zo min da bayani, to kuma kaga wajibi ne in an zo da bayani mu bincika. So daga ɓangaren gwamnati bayanan da suka min, suka ce maganan shi'anci a da ne tabbas da gaske a baya ta taɓa auren wani ɗan shi'a, lokacin da ta aure shi ne take da alaƙa da shi'anci, amma bayan ta rabu da shi to ba ta da alaƙa da ainihin wato shi'anci ɗin. So bayan da jiya ne wa'incan bayanan a wajen karatu, kuma dama na kawo abubuwa da dama a siga ta tambaya ne a matsayin ga matsala wasu sun bujuro da ita a je a bincika, da kwamen da wasu suka turo min wanda take yi a wasu shafuffuka idan ana karatu da hotunanta. So jiya da daddare bayan da na dawo gida sai na ci gaba da bincike. Natijar da na fitar na samu ta fuskar abin da ya shafi bincike bayan su daga ɓangaren gwamnati, dama ina da kyautata zaton cewa wallahi wanda na kira da wuya ya iya faɗa min maganar da take ba haka ba ne. So abin da muke zato na kirki ko nagarta a gurinsu cewa ba za su faɗa mana ƙarya ba shine kuma abin da ya tabbata. To sai ga wani lauya ya kira ni, shi kuma wannan lauyan da ya kira ni na san shi, ya san ni sani na sosai. Kai balma hasali akwai lokacin da muka taɓa yin kes da su kansu 'yan shi'an akan wata matsala, ba sai na kira ta ba dan in na ayyana matsalan ana iya ganewa. Da muka je kotu da su, shi wannan lauyan shine wanda ya zo ya tsaya min, kuma na rantse da Allah babu ko sisi. Sannan kana ganin shi ba sai an faɗa maka ba, da ka kalle shi ka san cewa ahlus sunna ne. To shi wannan lauyan da muka yi magana da shi jiya ta hanyar binciken da nake yi bayan wancan binciken da na samu labari jiya daga ko kafin wannan lokacin daga ɓangaren gwamnati, sakamakon da na fitar da shi shine abubuwa ne kamar haka.
Dama mun faɗa wa mutane jiya cewa in akwai wani bayani to amana ne akan mu, sawa'un abu in ya tabbata ko bai tabbata ba, za mu dawo mu sake yi ma al'umma bayani. To binciken da na yi akan maganar abin da ya shafi wannan, bayan bayanan da ɓangaren gwamnati suka yi mana, dama muna da kyakkyawan zato a kansu cewa ba za su yi mana ƙarya ba, kuma ba za su yaudare mu ba, kuma ba za su ha'ince mu ba akan abin da yake yana da alaƙa da addini. Abubuwa ne kamar haka. Shi wannan lauya ɗin da muka yi magana da shi ya san ni sani na sosai, na san shi sani na sosai, kuma addini ne ya haɗa mu da shi, kuma unguwanmu ɗaya da shi, shi wannan lauyan. So kuma dukkan al'amuranmu na addini in suka taso, wani abun ma da shi muke yi, kuma haka yake zuwa ya tsaya ba tare da kosisi ba. So bayanan da ya min a kanta a jiya da daddare, bayan da ina bincike, wannan ya ƙarfafe ni, sannan da kuma maganan Malam Jamilu da ke Maraban Jos da zan ciki ainihin wato da shi shine. To bayan wannan akwai wato wanda ya faɗa, dan shi yanzu haka shi wannan lauyan da muke magana sun kai shekara ƙaranci 13 tare da ita. Akwai wanda ya faɗa cewa ba Baba Waziri da kuma ɗan Galadima Mamman Nasir wanda suka haɗa shi da ita alaƙa ainihin wato farko. Sannan ya mun bayani cewa sama da shekara 12 suna tare da wannan matan. Kusan ya faɗa min cewa a yanzu ba ta da wani mutum da take ji da shi a matsayin kamar ɗan uwa na jiki irin shi. Duk wani abu nata na rayuwa da rigingimu da matsala da komai, ya ce min wallahi tallahi ya sani. So abin da mutane ba su sani ba, bayan da matan nan ta bar Shi'a, a jiya shi yake faɗa min ta hanyar binciken da nake yi cewa akwai lokacin da su kansu 'yan Shi'an suka yi attempting na kai mata farmaki. Ya ce wayanda suke kai mata farmaki bayan da ta bar Shi'a, saboda barin Shi'ar abin ya masa zafi, shi ya ɗauke su ya kai su kotu, sai da suka yi kes da waɗannan mutanen akan harin da suke kai mata ta bar Shi'a. To tsakani da Allah jama'a, ta bar abu, wasu suna neman kuma rayuwarta akan abin. Kuma shi wannan lauyan shi ne witness cewa ya ɗauki mutanen nan ya kai su kotu, har sai da suka yi shari'a da su akan wannan farmakin da suke kai mata saboda ta bar Shi'a. Wasu kuma su zo su ci gaba da jefa mata kalmar Shi'a a yanzu bayan sun san ta kuma bari, ga wasu na neman rayuwarta akan Shi'a nan. Ina ganin tsakani da Allah masu jifarta da wannan su ji tsoron Allah su ainihin wato bari. Saboda haka shi wanda ya ƙara mun bayani, kamar yadda ɓangaren gwamnati ba ni da tuhuma dama a kansu, wa inna ma akwai abin da aka ce masa tahsilul hasil, abin da yake tabbatacce ka ƙara tabbatar da shi. Wannan shine abin da ya faru. Mun fito da wannan abin ne saboda kada mutane su ji ana wai wai wai, sannan kuma su ji mun yi shiru, sai su ɗauka cewa saboda abin yanzu yana da alaƙa da gwamnati ne, sannan kuma gashi kuma abin yana da alaƙa da aƙida, sannan kuma mun ja baki mun yi shiru. Bayan da ta bar Shi'a, ya faɗa min cewa wannan shine abin da ya faru. Shi ɗin nan a matsayinsa na lauya, mutanen da suka dinga kawo mata farmaki bayan da ta bar Shi'anci, shi ya ɗauke su ya maka su kotu, sannan aka samu matsaya tsakanin shi da su da wa'annan ainihin wato mutanen. Saboda haka a ƙarƙashin wannan da muka yi magana da shi ta hanyar binciken da na yi, ya tabbatar man da cewa tsakanin gidan babanta mahaifi da ya haife ta da gidan da yake zaune gabaki ɗaya tsakaninsu gida uku ne. Tsakaninsu gida uku ne. Saboda haka ya riga ya san komai in and out, ma'ana ciki da waje na rayuwarta. So abin da nake so in fitar da shi daga ƙarshe, da hotunan da aka turo min da dukkan bayanan da aka turo min, tsakani da Allah matan nan idan tana da alaƙa da Shi'a a da ne, amma bincike ya nuna cewa yanzu daga baya ta bar Shi'ancin nan, ba ta da alaƙa da shi.
Balma hasali mijin da ta aura ɗan Shi'a sun rabu. Yanzu haka na samu labari mijin da take aure da shi soja ne, ba ma ɗan Shi'a ba ne. Akwai ɗan uwa Malam Jamilu Tahir, shi ma yana zaune a Maraban Jos ne. A Maraban Jos ya faɗa min cewa dalilin da ya sa ta dawo Maraban Jos, da shi da ita duk suna zaune ne a wannan Sabon Tasha. Wannan rigingimin da ake yi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, musulmin da suka taso daga Sabon Tasha suka dawo Maraban Jos, daga su har da su da ita duk aka dawo Maraban Jos. Maganan kuma da na yi na Arrida Foundation a jiya, ya faɗa min cewa ita wannan Arrida ɗin tun tana waccan aƙidan ne ta riga ta kafa foundation ɗin. To kuma kamar yadda aka sani, ta ɓangaren suna wani daga cikin a'imma na Ahlul Baiti, dama ba mu da matsala da su. Misali, mutum ya haifi ɗa ya sa mai Aliyu Zainal Abidin ne, ko ya sa mai Kazim, ko ya sa mai Arrida, wannan babu matsala. Su wannan sunan da ta kafa foundation ɗin da shi, kasancewa ta bar wannan aƙidar, tunda ba suna bane mai muni, sai ya zamanto kuma bata canza foundation ɗin ba. Da haka jama'a, da hotunan da ake turowa da comment ɗinta a da, da abin da yake da alaƙa, duka wannan a baya ne. Amma bincikenmu yanzu ya nuna mana cewa tsakani da Allah yanzu matan nan ta bar Shi'a, ba ta da alaƙa da Shi'a, balma hasali a yanzu ba ma ta shiri da 'yan Shi'a. Wannan shine abin da ya tabbata na bincike da muka ƙara tabbatarwa bayan abin da dama ita gwamnatin jihar Kaduna wacce ta wuce da kuma wacce ta zo yanzu sun riga sun mana cikakken bayani. Mun fito mu wa mutane bayani ne saboda al'umma tana da nauyi a kanmu, kuma amana ne in akwai wani abu mu wa mutane ainihin wato bayani. Wannan shine taƙaitaccen saƙo da nake so in saki da safe. Kuma kamar yadda na faɗa, in ana bibiyar wannan makaranta za a ga mun yi ƙoƙarin taƙaitawa. Idan wani abu ya taso, sai dai mu ɗauko bidiyo ko audio ko mai reference da gidan wata jarida mu ce ga dalilin mu, ga hujjar mu. Wannan shine iyakar abin da muke yi. So ko abin da muka kawo a jiya a gurin karatu, za a ji kosan da mutane suke cewa wannan hoton an gan shi kaza ne, sai in ce a'a, te yiwu wa'annan hotunan a baya ne. Amma tunda an ce za a bincika, to a je a ci gaba da ainihin wato bincike. Da haka wannan shine natija da sakamako da muka fitar, muka tabbatar, wato ma'ana abin da ita gwamnatin jihar Kaduna wani daga cikin makusanta ya faɗa mana cewa ga matsayinsu, wannan matsayin na cewa wannan mata cewa da gaske ne ta bar Shi'a, da gaske ne. Su kuma 'yan siyasa da wasu su dinga jin tsoron Allah. Ba daidai ba ne idan wani ya taso yana neman wani abu ko zai samu wata kujera, sai ku ɗauko wani abu da kuka san cewa bai da alaƙa. Yanzu kamar mu, ai an san mun yi ɗariƙa a da. To ba daidai ba ne yanzu ka sake ɗauko mu ka raɓa mu da ɗariƙa don ba mu da alaƙa da ita. Kamar yadda in mutum da ba musulmi ba ne ya shigo musulunci, ba ka ɗauko rayuwar shi ta baya wanda ba ta musulunci ba ka sake masa hukunci da ita a yanzu da yake ainihin wato musulmi. Saboda haka wallahi wa'annan ɓangarorin da na haɗa na fitar da natija, ba yadda za a yi duka su taru ya zamanto dukansu ƙarya za su yi, hakan ba zai taɓa yiwuwa. Saboda haka wannan shine tabbatacce dangane da wannan baiwar Allah, tuhumar da wasu bayan Allah suke mata. Wani ɗaya daga cikin waɗanda na tuntuɓa bayan ɓangaren gwamnati da na tuntuɓa ya nuna min cewa lallai abinda su ɓangaren gwamnatin suka faɗa cewa ba ta da alaƙa da shi, bayanansa ya ƙara ƙarfafa wannan ɓangare ƙwarar gasken gaske. Da haka su ji tsoron Allah su bari. Daga ƙarshe muna addu'a ta fatan alkhairi ga gwamnatin jihar Kaduna, musamman wajen abin da ya shafi wato tsare-tsare da shi mai girma gwamna ya yi wajen yadda zai fara aiki a wa'annan local government ɗin gabaki ɗaya guda 23 lokaci ɗaya. To muna roƙon Allah, al'ummar jihar Kaduna, ni na san cewa ba wai sani na jita-jita ba, mai girma gwamna yana da ƙudurori na alkhairi dangane da abin da ya shafi jihar Kaduna da kuma al'ummar jihar Kaduna. To ƙudurorinsa na alheri da yake da shi, muna roƙon al'umma ta ci gaba da taya mai girma gwamna addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya riko da hannunsa ya ɗora shi akan daidai.
Sannan Allah ya yi masa jagoranci. Abinda zai zama masa matsala a jihar nan ko yana cikin ta, Allah kai waje da shi. Wanda zai zama alheri ko bai cikin jihar nan, Allah ya kawo shi jihar nan don ya ciyar da jihar nan gaba. Wannan addu'ar muna ci gaba da neman shi a wajen al'umma. Magana ta ƙarshe da zan yi, kamar yadda na yi kira a ajiya a gurin karatu, cewa wannan organization ɗin muna da ayyuka na alkhairi da muke yi a ƙarƙashinta, wanda na faɗa nake cewa kwanan nan akwai gurin da muke gudanar da karatu, labirari haɗe da masallaci, wanda sakamakon tsadan man fetur ya sa dole muka yi tunani mu canja daga amfani da janareta zuwa samun gurin sola. To muna neman kuɗi wanda za mu yi wannan ainihin wato aikin saka sola ɗin a wannan gurin. So shine yanzu a ga mutanen da suke akwai akan guda biyu da muke dama, 25 da 6 da 7 da 8 har zuwa wata ya ƙare. Waɗanda suke mabiya makarantar nan ne, akwai alƙawari da suka yi ma Allah cewa ƙaranci idan kana musulmi za ka iya ba da ₦1,000 abin da ya sama a kowane wata. To alhamdulillah, wasu sukan ba da ₦5,000, wasu 10,000, wasu ma sama da haka. Akwai waɗanda ma sukan haɗa na shekara ɗaya su bayar lokaci ɗaya. To don haka betsin wannan ne muke wa mutane tunatarwa, alƙawarin da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala su cika. Da haka akwai akan 0027332 8 a 2918, 00 wato 00 kenan, 27 wato 27, sai 33 a 33 wato 33 kenan, sai 29 wato tunan kenan, sai 18 wato 18 kenan. Stanbic IBTC sunan bankin, sunan account ɗin As-Sahabatul Kiram. Sannan akwai 0088819444 sai 8, Jaiz Bank kenan, ma'ana 00 guda uku 8819 sai 44 sai 8. Idan mutane suna buƙatar za su ba mu hatta ko shawarwari ne akan abin da ya shafi tafiyar da muke ta da'awa, so suna iya tuntuɓan mu ta nan wa'annan lambobin. Akwai 0802328 sai 069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08067 a 657186 sai 70. Sannan akwai 08037839450. Idan mutanen Nijar ne, wannan nambar ta Alhaji Hamisu Ibrahim ita za su ɗauka, ita ce 96975 a 3066, 96973066. Idan ko mutane suna Ghana ne, akwai 02 sai 33 guda huɗu sai 93 sai 75 sai 4. In daga Benin ne, akwai nambar ɗan uwa Malam wato a Muhammad Kabir, akwai 97989206. Idan ko daga Togo ne, akwai nambar wayan ɗan uwa Malam Abubakar Ali, 92727230. In ko daga Kamari ne, akwai Barra Malam Haruna Ɗanladi, 6509769 sannan sai 60. Dukkan mutanen da suke ba wannan makaranta gudunmawa ta kuɗi don addini ya ci gaba, da mu da muke karantarwa da su da za su ba da dukiyarsu, Allah ka sa mu dinga yin aikin nan don Allah. Sannan Allah ya ninninka musu, Allah ya riƙe musu abin da ke hannunsu na arziki, sannan Allah ya buɗa musu hanyar arzikin fiye da yadda su suke neman arzikin. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, da mu da su, Allah kai mana arziki na samun maƙotaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gobe ainihin wato alƙiyama. Wayannan ‘yan uwa su ne takaitattun bayanai da nake so in yi, ba na son bayanan su tsawo. Sannan insha Allah gobe a karatunmu na Manzilatun Nabi, wato wannan abun kuma zan sake summarizing ɗin shi, kulasar sa, sannan in sake isar da ainihin wato saƙon. Wannan shine takaitaccen saƙo da nake so in saki da ainihin wato safen nan.
Wataƙila sai in Allah ya kai mu bayan azahar, in ina da wani abu kamar yadda aka sani na karatu, na sake zuwa in yi. Wannan abin ya zo ne bayani ne emergency, amana ce ta ilimi muka ɗauka, dole ne mu wa mutane bayani akan abin da mutane suna da haƙƙi a yi musu bayani. Allah ya yi mana albarka ga baki ɗaya, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, sannan ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine takaitattun saƙon da zan faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.